Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Duk gushewa ta a gurin ta fashe da azababban kuka saboda raɗaɗin marin da ya shige ta. Kuka take tana ƙara ƙarawa. Ƙarshe restroom ta wuce ta sha kukanta har ta gaji ta da Allah. Da haka ta fito ta nufi waje, kayan da bata saya ba kenan. Washe gari ƙarfe 9 na safe suka nufi airport ga baki ɗayansu. Tana duba lambar kujerarta ta hango shi zaune a gefen da za ta zauna. Murɗawa cikin ta yi, ta juya kamar za ta bar cikin jirgin. Ƙarshe ban ɗaki ta wuce ta fara rage cikinta kafin ta koma wurin masu kula da ziga-ziga cikin jirgin ta roƙe suka su sauya mata kujera. Amma suka bata haƙuri dan dole ta dawo tana tsaye akan shi, shi kuwa tun zuwanta na farko ya fahimci tana gurin. Ci gaba da abin da yake gabansa kamar munafuka ta wuce ta zauna, earpiece ne a kunnen shi. Hannun shi riƙe da Hisnul Muslim, baki ɗaya tana wurin ta kasa nutsuwa, sai juyi take kamar marar gaskiya. Lokacin da ta ishe shi, ɗaga wani abu yayi dan ya shiga tsakaninsa shi da ita. Jirinsu yana tashi ta fara amai, takaici ya ishe shi, ya juya ya rage tsawon abin ya ce mata, ko ki haɗiye amanki ko kuma ki tashi ki wuce restroom, aikin banza, ya faɗa yana juyar da kansa. Hawaye na zubo mata ta rasa yadda za ta yi da shi, baki ɗaya ya gama gigita mata lissafi. Kuka ta sake a hankali tana ƙoƙarin danne aman da ya zo mata, amma kuma ina, al'amarin ya fara fin ƙarfinta. A fusace ya sake kallonta don dole ta haɗiye aman, amma ko zama ba ta yi mai kyau ba a kan kujera. Aman ya dawo da mugun gudu, kafin ta iya riƙewa tuni ta kwara mishi a jikinsa. Ke! Ya daka mata tsawa. A matuƙar firgice ta zube akan gwiwata tana mai fashewa da kuka mai ƙarfin gaske. Da Allah ka yaƙuri, wallahi ba da nufi na yi ba. Duk yanda ta so mishi rashin mutunci, marin da ya kafta mata kawai ya ishe ta. Ya matan da suke kula da sha'anin fasinjoji ne suka kawo mata ɗauki, shi kuma tashi ya cire kayansa ya nufi restroom ya sauya kayansa. A hanyar da zai fito ne suka kuma haɗuwa shi da ita. Wani irin fusgo ta yi yana faɗin, idan kina haukarki da bin mazanki ki buɗe idanunki, bana cikin waɗannan 'yan iskan da kika saba bi, kin ji ko? Kar ki sake kusanta kanki da ni, useless. Mari ɗaya ya gigita mata lissafi, tsawar da ya buga mata kuwa yana sakewa ta yi gaba da gudu ta shiga banɗaki ta sake fitsari. Kafin ta hau kan abin fitsarin duk ta jika jikinta, abin gwanin ban tausayi duk ta gigita kanta. Sai da ta wanke jikinta ta sannan ta cire fan ɗinta ta riƙe a hannunta. Kamar munafuka haka ta koma wurin tana zaune. Tana son ta miƙe ta sauke ƙaramin jakarta ta saka fan ɗin a ciki, ta rasa yadda za ta yi. A hankali ta saci kallonsa yana hakimce. A karo na biyu ta miƙe tana mai ƙoƙarin buɗe 'yar wurin ajiyar jakar. By mistake kayan suka yi baya har da pant ɗin da za ta maida cikin jakarta suka zube a kanta. Kowa ya zuba mata ido ban da shi. Da pink ɗin pant ɗin ya faɗi akan hannunsa, gashi irin net ɗin nan ne ya jiƙe jagab. Ɗago kai kafin ya mata magana ta ɗauke tana mai zare masa idanu. Kallonta ya daga ƙasa har sama, ya rasa me zai mata ya ji daɗi. Don haka ya miƙe tare da ɗaukar kayansa ya juya bayan shi. Ya ga wani matashi, za ka iya zama a wurina? A'a, kai ma kenan ta dame ka, ballantana kuma ni. Ɗaukar kayansa ya bar wajen site ɗin sannan ya buƙaci su canza ko da VIP ne. Da ke ya nuna musu ID card ɗinsa ba su yi ƙasa a gwiwa ba aka sauya masa gurin zama. Bayan sun tabbatar za su karɓi wani abu idan aka sauka don ba kuɗin VIP ɗin ya biya ba. A jiya zuciya ya sauke yana mai gyara zamansa, a hankali ya zauna yana karatun shi tun bayan tafiyarsa. Ta sauke ajiyar zuciya tana cewa sai na rama duk abin da ka mani. Haka ta gama cika bakinta sannan ta samu nutsuwa. Ɗaukar jakarta ta yi da ya tarwatse a ƙasa ta mai da kayan ciki ta zube sannan ta kwashe dai jan bakinta bata gani ba. Idan bata manta ba ta ga lokacin da ya faɗa aljihun Zain. Rufe baki ta tana faɗin wannan ɗan jidalin idan na je wallahi bindige ni kawai na san zai yi. Can kuma ta ce lipstick mai tsada fa. Shiru ta yi tana kallon yadda kowa yake harkar gaban shi kamar za ta yi kuka. Kallon agogon jikinta ta yi kafin ta koma ta zauna, wata zuciya tana azalzalata da ta je ta karɓi abinta. Ta cire tsoro, hakan shi zai fishe ta, sannan ta miƙe tana faɗin Allah ya sa kar ya haukace mun.
Ta yi ta tafiya har ƙofar VIP ɗin. Tana shiga ta fara neman sa kafin Allah ya taimaka ta hango shi yana bacci. Ya jingina kansa da windo. A hankali take takawa, kasancewa babu hayaniyan mutane a wurin. A hankali take takawa. Tana zuwa bata yi wata wata ba, ta miƙa hannunta cikin aljihun da lipstick ɗin ya faɗa. Sharab ya riƙe hannunta. "Ke wace irin mai ya ce?" ya faɗa a hankali, kasancewa baya son hayaniya a wannan wurin. Idanunsa rufe yake magana, amma baki ɗaya ta gama ruɗiya. "Yallaɓai, jan baki na zan ɗauka da ya faɗa cikin aljihunka," ta faɗa cikin matsanancin tashin hankali. Ƙara rikicewa ya. "Kin san yadda na tsane ki? Idan da kin san yadda bana ƙaunar ganin ki, ba za ki na zuwa inda nake ba. Amma da kike da ƙiƙiyar ƙwaƙwalwa gare ki, ƙwaƙwalwarki ba ta aiki, ki ne kike kuma nema na. Amma ai na gaya maka reason ɗina ko?" Ta faɗa a matuƙar sanyaye domin hannunta da ya riƙe ya fara mata ciwo. "Don Allah ƙyale ni." Buɗe idanunsa ya miƙe da ita, ya ja hannunta har inda yake ya zaunar da ita, sannan ya zazzage kayanta. Ya ga wani night dress ɗinta, ya ɗaure ta tam akan kujera, sannan ya ɗauki pant ɗinta ya yaga shi, ya ɗaure mata bakinta. Sannan ya tafiyarsa, babu wanda ya mashi magana don sun fahimci ba ta jin magana. Hawaye ne ya shiga zubo mata, yana barin wurin da ya je ya wanke hannunsa har da saka sanitizer. Sannan ya wuce wurinsa ya zauna, ya kuma cusa earpiece ɗinsa a kunnensa ya gyara jaket ɗinsa. Sai da suka yi dogon zama domin sun kasa sauka, don dole ba su sauka a garin da za su je ba. Sai Helbo a can suka sauka da safe. Ya manta da ita baki ɗaya sai da ya shiga taxi ita ma ta buɗe ta shiga, har ta rufe ƙofar ta lura shi ne ga shiga direba. Ya saka mata kayanta cikin motar. Ya zagayo zai zauna ta ce masa, "Na fasa tafiya. Mu je," zan ya faɗa yana kallon agogon hannunsa. "Na ce maka na fasa tafiyar ko?" Shi kan direba a tunaninsa couples ne, don haka bai kula ta ba ya gaba abinsa. Wayar shi ya kunna. "Hello kai, ya kake? Zan taso ta jirgin ƙasa, insha Allahu ina kan hanya. Ka ce a cika min tebul da abinci domin akwai shagali." "Ok Nano, insha Allah." Ita kanta tsabar ta gaji da zama bata san lokacin da ta fara ƙoƙarin yunƙurin amai ba. "Wallahi kika sake kika yi min amai sai na saka kin lashe shi tas." Zaro idanu tai tana kallon sa, ganin babu wasa a fuska sai sa ta koma ta kwantar da kanta tana shafa cikinta. "Nana, kai da waye?" Tsaki yana faɗin, "Wata yar iska ce muka haɗa hanya da ita." Shiru Abul yayi kafin ya ce mishi, "Okay Nano, ka kula sosai. Na gode." Haka ya kashe wayar yana kallon waje. Kiran Hajiya yayi cikin sakalci da shagwaba tare da shiririta irin ta jika da kaka waɗanda suke da ƙauna ta musamman a tsakani, ya shiga zabga mita yana narke mata. Duk da harshen Hausa suke magana, amma ta fahimci abu ɗaya: duk wanda yake waya da ita mahaifiyarsa ce. Yadda yake magana da ita ya ƙara narke mata ya sa zuciyarta ya rauni, ta fara hango ita abubuwan da ta rasa a rayuwarta. A hankali ta fara kuka har da shishshiƙa. Direban motan ya ce mashi, "Me ya samu matarka take kuka?" Dago kai suka yi tare da juna kafin suka kuma ce, "A'a, mu ba ma'aurata ba ne." Duk suka faɗa a tare. "Oh, to wallahi kun dace da juna." Tsaki zane ya ci gaba da waya da hajiyarsa. Yana wanke kanshi domin ta ce haka kawai ba dai kiranta na tsawon kwanaki haka ba. Sai dai idan Abul da Auta ne suka shiga tsakaninsu. Don ta san Umaima kan tana fama da kunyar Sagir da sai a lokacin aka lura da ƙofar shi da ta samu matsala sakamakon dukar da 'yan bindiga suka yi masa. "Hajiya, ba ni da lafiya ne, ni na ce kara gaya miki, amma na warke don gani nan a hanya zan koma inda na fito." "To Zainab, na ji, amma ka sani kar ka ci gaba da zama wurin su Auta domin zai iya ziga ka." Da ƙyar ya lallashi Hajiya sannan suka yi sallama. Suna isa railway station suka biya kuɗi, shi kuwa direba ya haɗa su canji. Ai kuwa zan ya rantse da Allah ba zai amshi abin da ya fito a hannunta ba. Ya yi tafiyar shi, ko da ya isa ya sayi tiket, kujeran ya ƙi yarda ya saya irin na kowa, VIP ya saya. Ita ma tana zuwa gudun kar su kuma haɗuwa ya sa ta sayi VIP. Har da addu'a Allah ya raba ta da masifa, sai dai kuma me, an sake haɗuwa, dukkansu ba su san wuri guda suka saya ba. Dan namba ɗin 345, ita kuma 346. Ya riga ta shiga har ya kama wuri ya zauna, sannan ta zo tana hango shi, bata san lokacin da ta juya ba. Jin alamar jirgi zai tashi ya sa ta dawo ala dole ta zauna a kusa da shi ɗin tare da kame kanta. Yana zaune a wurin shi bai kula ta ba, ita ma bata kula shi ba, addu'a take yi Allah ya sa kar wani abu ya haɗa su.
Suna zaune aka kawo musu kofi da snacks, wani irin jan birki jirgin yayi. Daidai ta ɗauki cup ɗin kofi ɗinta. Ta koma za ta faɗi, ai kuwa ta watsa mashi ruwan zafin a ƙirjin shi. Allah ya taimaka akwai jaket, a fusace ya kalle ta, sannu ta faɗa irin bai dame ta ɗin nan ba, don ta nuna mishi ai ba yin ta ba ne ba. Ko a wurin sai mita yake, share ta yayi, ya miƙe ya tafi banɗaki ya wanke wurin, sannan ya dawo ya zauna yana kallon yadda take ta harkar gabanta, kamar ba ta yi mishi abu ba. Shi ma tanadin muguntan da zai yi mata kawai yake yi, sai da ya bari ta miƙe za ta fita ya saka mata ƙafa, kamar wacce aka cillata ta faɗi. Ai kuwa ta bugu da ƙyar ta tashi tana kallon sa, amma ka san da gayya ka saka min ƙafa ko? Sannu ya faɗa mata ya ci gaba da aikin gabansa. Sannan kaɗin banza, me na yi maka haka da zafi? Ta wani hayyaƙo masa. Cire jaket ɗinsa ya miƙe yana miƙar da hannun shi. Da jikin shi sai wani ƙara suke yi, ya kalle ta. Allah zai saka mu domin ba ta jin za ta iya sa'insa da wannan jijjime banƙatan. Kin manta marin da na miki ko? Riƙe fuska ta yi, ta nufi banɗaki ta yi abin da za ta yi, ta dawo ta zauna tana hararsa. Ko a jikinsa haka suka iso garin, sannan suka fito. Abul yana jiran shi da mota ya hango shi ɗauke da jakunkunansa. Ita kuma tana tafiya a hankali. Aisha, Abul ya kira ta. Sai ma ya share Zain ya isa wurinta. Tare kuke kenan? Cikin basarwa ta ce mishi waye Zain mana. Jiya wace ta kalle sa sannan ta ce okay brother ɗinka? Ta ƙi yarda su yi magana. To, dan neman suna, idan ka gama neman sunan naka sai ka zo mu tafi ko? Zan ya faɗa bayan ya saka jakunkunansa a bayan motar don tsabar bakin hali. Amsar kayan ta ya kai bayan motar, sannan ya koma ya kwashe na Zain ya kai bayan motar ya ce mata shiga mu je. Ba musu ta shiga, ko ba komai ta cusa wa Zain haushi. Shi aka zo ɗauka an ƙare da ɗaukar ta. Tunda Zain ya shiga motar ya ɗaure fuska ta motar kan bai taɓa dariya ba, za ka rantse da Allah wani abu aka yi masa. Nan kuwa haushin Abul ne ya cika ransa gaba ɗaya, amma ya ƙi musu magana don ya ga yadda Abul ɗin yake wani rawar jiki akan yarinyar. Da mamaju, don Allah ka tuƙa na a hankali. To King, in ji Abul. Aisha ashe tafiya kika yi, yasa bana ganin ki. Eh na tafi wurin mamana ne, ko dai karuwanci Dubai. Zain ya faɗa kai tsaye. Shiru tai bata amsa ba ta basar. Zain ka dinga kyautata wa musulmi zato mana. Ƙyale shi mana, tunda jikina ne ba na kowa ba, ai da sauƙi. Jiyawa ya ba tare da ta san zai juya ba, kawai ta ji an dane mata baki. Da sauri ta riƙe bakin, idan kina mayar wa mutane magana, kika ce za ki maida min magana, wallahi sai na fasa miki baki a banza. A hankali ta cire hannunta, bakinta ya fashe tare da kumbura. Sauke ni, ta faɗa da ƙarfi. Mu je, babu wanda ta haifa jakar gayu kawai. Yadda take ƙoƙarin buɗe motar ya sa shi juyawa a fusace, wallahi idan na mare ki sai kin daina ji na tsawon sati 3. Kuka ta saka da ƙarfin tsiya sai da Abul ya duke wani motan a gaban shi. Babu shiri ya koma gefe hanya ya tsaya. Yana ba ta haƙuri. Ka buɗe min ƙofa kawai na fita. Cikin jin haushin Zain ya daka mishi tsawa. Buɗe mata ta fita. Daga yau ba zan kuma hawa motar nan ba. Shi kan Abul da gudu ya fegi motar ya nausa da su. Titilofemi kuka take yi kawai, Zain kuwa masifar da yake wa Abul ya sa jikin Abul ya sanyi. Sun isa estate ɗin ta fito daga motar tana share ƙwalla. Wallahi Zain baka kyauta ba. Kayanta Abul ya fito ya sauke mata sannan ya kai mata ƙofar gidanta. Allah sai ya saka mani. Ki yi haƙuri, yana da kirki wallahi. Kalli bakina, ka ce yana da kirki, mugu ne kuma baƙin azzalumi, don ni ban shaida kirkinsa ba. Ta faɗa tana haɗa masa harara. Takaici ne ya kama shi, har ya kama hanya zai nufi cikin gida zuciya ta ingiza shi juyo yana kiran Abul. Don ubanka kanwar uwarka ce da zaka tsaya kana ɓata lokacinka, ka zo mu tafi na ce ko? Mugu azzalumi marar mutunci, kaga yadda yake ta duka na a hanyar da muka haɗu da shi, tsabar zalunci. Uban waye ce ki mun shari'iye? Ya ƙaraso cikin fushi. Tare shi Abul yayi, ita ma ganin Abul ya shiga tsakanin su yasa ta tattaro masifar da take ji ta fara zabga mishi rashin mutunci da rashin kunya. Katon banza mai faɗa da mace, ta faɗa mishi tana shiga cikin gida da sauri tana ƙoƙarin rufe ƙofar ya kai hannunsa. Ai kuwa ta datse hannunsa, subhanallah ya furta da ƙarfi. Sannu Abul ya kira sunan shi da ƙarfi, ai kuwa dukar ƙofar yana faɗin wallahi na kama ki sai na karya ki. Oho dai ka ji yadda na ji, ta faɗa tana fashewa da dariya. Abinsu kamar yara, kamar marasa kan gado haka suke yi, haka Abul ya jazin suka tafi abinka da farin fata, hannun yayi jazir. Tana kallon su ta windo amma ko a jikinta. Sai ya rufe hannu yake yi don ba ƙaramin buguwa yayi ba. Kawai ƙarfin hali ne irin nasa. Ya rufe hannunsa ya wuce abinsa.
Su farin cikin da Uncle Bashir yake yana ganin sa a rai a cunkushe, ya kalli Abul ya ce, "Me ya faru da shi? Ka san shi bai da kirki, jifar Aisha yi da kalmomi marasa daɗi shine ta rama. Garin ya bi ta ya make ta shine ta matse masa hannu da ƙofa. Gara haka tunda ya samu jakarsa, kai ma za ka zama irin wancan dabban. Kai da za ka tsaya ka duba rayuwarta shine kake ƙoƙarin dagula mata lissafi. Haba Zain, yaushe ka daina tausayin mata da jin kansu ne? Ka san ciwon da take ciki kuwa? Ka san wani irin rayuwa take yi? Idan baka zama wanda zai dadada mata ba, don Allah kar ka sa ta yi ta kallon mu kamar irinka, tunda kai girman ne kawai da kai ba shekaru ba." Daga haka ya wuce abinsa bai kuma musa magana. Zan sarkin fushi tun da ya haura sama ya ƙi saukowa, ƙarshe haka Uncle Bashir ya bi shi da abinci yana kwance juya masa baya. Zai ka yi haƙuri mana, yarinyar nan tana buƙatar wanda zai shiga jikinta domin ya daidaita mata lissafi. Shi yasa na sa Abul ya gayyato min ita, tana shigowa wurin Rukayya. Kamar wanda aka kwala wa dutse haka ya duro daga kan gadon, ba dai gidan nan ba wallahi. Idan ta shigo Allah sai na karya ta. To Allah ya baka haƙuri, ba za ta shigo ɗin ba. Amma ka ci abinci, zan duba maganar ka na kar ta shigo ɗin. Ba musu ya ɗauki tiran abincin ya fara ce. Murmushin Uncle Bashir yana faɗin a ran shi, "Na samu hanyar baka ciwon kai matuƙar ka ce wasa za ka yi da cikinka." Fita ya bar ɗakin yana dariyar Zain. Gyara gidanta ta yi sosai sannan ta shiga wanka ta sauke sallar da yake kanta. Cikinta ne ya fara kukan yunwa, ta nufi kicin ta dafa abin da za ta iya ci. Ta dawo falo ta zauna, sai lokacin ta tana da wayarta ta koma ɗaki ta ɗauko. Cire layin Ethiopia ta yi ta maida na Denmark, sai ga kiran babanta, ɗauka ta yi cikin sanyin jiki, "Yes fa, kin dawo kenan?" "Eh, na dawo," ta faɗa a sanye. "Light, me yasa baki jin magana ne? Kin ga yadda Imad suka damu da familin shi kuwa? Sorry fa, God bless you. Ki kula da kanki ko? Amin fa." Daga haka babu wani magana kan aurenta ya katse wayarsa. Don Allah kar ta bari a samu matsala akan auren nan. Imad da iyayensa suna son ta kuma za su kula da ita. Ita ta gama fahimtar babanta, abin da yake gudu kar ya faru shine kawai damuwarsa, amma ba damuwar halin da take ciki ba. Tana ajiye wayar ta ji abincin duk ya gundure ta, don haka ta koma gefe ta yi oda abincin daga wani African restaurant a nan garin. Wasu 'yan Ghana ne suke abinci, ga kyau ga daɗi. Yasa ta siya ta zauna, a tunaninta za ta iya ci, amma ga baki ɗaya ba ta jin daɗin komai. To me yasa take jin haka? Me yasa iyayenta ba za su fahimce ta ba ne? Sai zuwa wani lokaci ne za su fahimci nata ciwon? Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.